Zamanin Aminu Waziri wata yana kai 50 sannan a yi albashi. Sannan na biyu, a yi layya, a yi sallah ƙarama, wata 25 nawa ga wata duk an yi sallah, amma bai albashi sai bayan sallah. Duk tallahin da ya kamata bayan Allah su samu su yi sallah bai taɓa basuwa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin awa ce da iko ne ya samu kai hutun sallah lafiya ko mu haƙari lafiya, kuma Allah ya samu kai sallah lafiya. Sallar da jihar Sokoto insha Allah an ɗau shekaru mutane ba su ga irin ta ta annashawa da nishaɗi. Sallar layya mutane sun yi suturori kuma sun yi layya, ingantaccen layya jihar Sokoto, saboda cikin iyawa Allah samun mai girma gwamna da gwamnatin Amadu da kuma Baba Alu da irin alherurukan da sun kasafka ga al'ummar jihar Sokoto. Jihar Sokoto ya zan wajibi ga munahiki, mahasadi, maƙetaci, ɗan hasada, ɗan adawa, ko miƙe ka da Amadu sai ka faɗi gaskiya kan mulkin Amadu. Za ka faɗi an yi ayyuka na alkhairi, kuma za ka faɗi mutane sun wadata, kuma za ka faɗi jihar Sokoto ta shiga yanayi na alheri wanda ta ɗo shekaru ba ta shiga ba tun zamanin Baba Alu. Alhamdulillahi, cikin iyawa Allah, bayan Allah, mallamai, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, talakawa, tallahin Amadun Alu ya kai gare su, sun yi layya kuma cikin ni'ima. Kuma cikin iyawa Allah, layyar ga sai ta zo da alherurruka da yawa ga mulkin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Ana nan kwatsam sai mutane sun kaji za a yi albashi. Aka zo aka yi albashi 19 ga wata. Wasu suka ga kamar zai ɗau dogon zango. Wasu 'yan adawa sun ka ɗora haɗin cewa kaza kaza. Wallahi cikinsu suna magana sai ni tsaye da wani, ni ce to kai ka yi magana, zamanin Aminu Waziri wata yana kai 50 sannan a yi albashi. Sannan na biyu, a yi layya, a yi sallah ƙarama, wata 25 nawa ga wata duk an yi sallah, amma bai albashi sai bayan sallah. Duk tallahin da ya kamata bayan Allah su samu su yi sallah bai taɓa basuwa ba. Akwai radda mun kai sallah ƙarama muna gama an kai Kirsimeti. Amma wallahi saboda yana son ya daɗaɗa ma Kiristoci ya yi albashi 19 ga wata. To baka yi magana ba sai yanzu da an kai dan a tallafa ma mutane. Kuma in har abinda na gaya mai, in har kai kana ganin an yi ma sabko a kawun gare ka ciki an ka sama, kakka taɓa ko sisi, ka bari sai lokacin da Amadu kai ma albashi sannan ka zo ka cire, tunda in baka taɓa ba babu wanda zai taɓa maka. Amma saboda adawa da hasada da ƙiyayya da munahici, sai ka ji wani na ganin kamar an yi kuskure. To alhamdulillah, ba waɗanda aka son su yaba bayan Allah da waɗanda an ka tallafa ma kuma sun yaba. Kuma gwamnatin Amadu abinda ka ƙara mata ƙarfi da ƙarfafa ta masu suka. Sannan duk lalurar duniyar da haka ka gaba a sukarka, to wala ka ji tsoronta. Ni kaina nan da ka wannan bidiyo na san babu abin da ka ƙara mana ƙarfi ɗan wasa irin masu jin zahin kaya wani abu ko masu jin zahin wani program da haka ko cikin gwamnati da hake. Dan wasa ma shi kai ne irin abubuwan da yake da yawa, baka sai yan hasada ce cikin yan media ba, baka sai yan hasada ce cikin yan jarida ba, saboda wani gani kai ba ma dan jarida na ba, to dan mi zai tuwa hidda waɗanga abubuwa? To muna godiya da Allah da taimakon da Allah ya yi muna samun mai girma gwamna. Kuma wallahi wallahi, da izinin Allah, da izinin Allah, in Amadu ya shekara 8 jihar Sokoto, sai ɗan adawa ya rasa yadda zai. Dan ko yanzu jiya ina kallo ƙidis, wai sai na ga suna mitin Abuja. Ni ce to kaga wata sabuwar yaudara. Yanzu ana siyasa nan Sokoto, ana zaɓe nan Sokoto, 'yan talakawan da kun ka wahalsuwa shekara 8 ba ku taimake su ba, sannan an ka dawo aka kashe ku zaɓe, kuma kun ka tashi kun ka tsere kun ka bar su cikin yanayi ba ku tallafa musu ba, wai ku ɗo mitin kuma su Abuja. To wa zai zaɓe Abuja?
Nan Sokoto aka zaɓi. In siyasa za ku yi ta adawa, ku zo Sokoto a yi adawa da ku, amma ku koma ɗaya ku kama wani conference, ku sha shayi, ku ɗora surutan banza, kun mai da mutane kamar wawaye. Wala yan PDP yanzu Allah ya sa musu hankali da yawansu, wasu sun gano Amadu abin bayana kuma za su bi shi.